Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Latifa ta ce, "Ba ga zahiri ba, 'yar talakawa ta mare ka, kuma wallahi idan baka gaji da duka na ba, ni ma ba zan gaji da neman hanyar da zan dinga ramawa kaina ba." Wani yunƙuri Prince ya yi ya kai wa jikin bango duka, wanda sai da hannunsa ya yi jini, don ba ƙaramin buguwa hannunsa ya yi ba. Cikin ɗaga murya da nuna ɓacin rai ya ce, "In baki buɗe ƙofar nan ba, zan ɓalla ta da ƙarfina. Idan na shigo, wallahi sai na yi gunduwa-gunduwa da naman ki." Cewa ta yi, "Wallahi ba zan buɗe ba, idan ka ga dama ka ɓaɓɓalla ƙofar into pieces, wannan kuma ba damuwa na ba ne, don ƙofar gidan ubanka ne." Haka ya ga ba za ta buɗe ƙofar ba, ya sa ya dinga faɗe-faɗen shi. Ta kai kusan minti 5 a hakan, da ta lura ba shigowa zai yi ba, kawai sai ta yi zamanta, dama ba sallah take ba, tana fashin sallah. Don haka bata damu ba. Ga wani irin bacci da take ji. Banɗakin a gyare yake, sai ɗaukan ido yake. Idan ba a faɗa maka ba, zaka iya ɗaukawa ɗaki ne wadda yake cike da ƙamshi daban-daban masu daɗi. Ga ƙamshin Prince da ke tashi a cikin toilet ɗin, ga TV, ga AC, abun ba a cewa komai, har ya fi wani ɗakin tsafta da kayan alatu. Farin bahon wanka ta gani, ta je ta ɗauki manyan towel guda biyu ta shimfiɗa a ciki ta kwanta. Ba a fi minti 5 ba bacci yayi awon gaba da ita. Latif ko da ya ga ba za ta fito ba, ga kuma lokacin sallah ya yi, kawai sai ya fita ya yi toilet ɗin parlour cikin muguwar tsanar Latifa. Hakan ya yi wanka, ya yi alwala. Buɗe wata drawer na daban ya yi wadda yake cike da dogayen riguna na sallah kaɗai. Ya ɗauki jallabiya ɗaya ya sa, ya fesa turare, da yake masallacin a cikin masarauta yake, don haka ya samu jam'i. Ga hannu ya kumbura, jinin ya tsaya amma sai dai kumburi. Prince da taurin rai, duk da yana jin zafin hannun, amma ya kasa tsayawa ya gyara, duk da shi doctor ne, amma bai fara aiki ba saboda mai martaba ya ce ba yanzu ba. Sai da garin Allah ya waye, Prince Latif ya bar masallaci, direct ɓangaren mominsa ya nufa, wato Fulani. Ya gaishe ta, sannan ya nufi wurin mahaifin nasa, shi ma ya gaishe sa. Al'adarsa kenan tun yana ƙarami, yana fitowa daga masallaci zai je ya gaida iyayensa. Wurin mai martaba sai da ya tambayi lafiyar Latifa, sannan ya ƙara yi masa nasiha, sannan ya dawo gurin wajen Fulani don ya karya. Fulani ta dubi ɗan nata da kyau, sannan ta ce, "Latif." Ko da Prince ya ji mominsa ta kira sa da sunansa, to lallai tana son magana da shi, maganan ma mai mahimmanci. Don haka ya tattara duk hankalinsa gabaki ɗaya yana sauraron ta. Ta ce, "Latif, na san auren da aka yi maka ba don kana so ba ne, an maka hakan ne saboda wani manufar nasu na daban wadda mu kanmu ma ba mu sani ba. Amma hakan baya nufin ka watsar da al'adar gidanmu, ya zamo dole ka kusanci matarka mu ga da me ta zo. Na tabbata ba budurwa ba ce saboda yanda na ji tarihinta. So ita ma na san za a yi abin kunya kamar yadda Ikram ta mana. Ka ga daga nan darajarta za ta zube a idon sarki. Shi da kansa zai sa ka sake ta, ko kuma ya ce ka auri duk macen da kake so." Cikin firgici ya kalli mahaifiyar tasa ya ce, "Gaskiya momi, ba zan iya haɗa jikina da wancan mata mazan ba, kuma mai bin maza. Tsaf, ai wallahi sai dai na mutu ban ƙara aure ba ko ban sake ta ba. Idan ta gaji da kanta za ta faɗa wa mai martaba ya sa na sake ta." Wani mugun Kallo Fulani ta jefe sa da shi tace, "Amma Prince, ka ban mamaki. Ana nuna maka hanya kana kaucewa. To bari ka ji in faɗa maka, umarni nake baka, ba shawarar ka nake nema ba. Na baka nan da wata ɗaya, duk da na san ita ma sai ta ba mu kunya irin yanda Ikram bata kawo nata budurcin ba. Amma gwara mu gani, kaga daga nan kaje ka auri budurwa wadda zata fidda mu kunya." Prince ya ji kansa na mugun sarawa, ga kuma wata muguwar tsanar Latifa da ta taso masa a lokacin, don shi bai ma san sunanta ba. Hakan ya tashi yayi ɓangaren sa cikin ɓacin rai. Latifa ko tun fitar Prince take bacci har gari ya waye. Ta ji alamun ba Prince, sannan ta ɗan buɗe ƙofar a hankali kamar ɓarauniya. Sai da ta duba da kyau ta tabbatar baya nan, sannan ta sauke ajiyar zuciya tace, "Mugu kawai." Kamar yana kallon ta ta murguɗa baki. Ta zo daidai tsakar ɗakin kenan ta ji an buɗe ƙofa. Haba, ai sai tayi wani tsalle tana jiran ya yo kanta ta arce, sai fiki-fiki take da ido, don har ga Allah tana tsoron wannan ƙaton damtsen nashi. Prince yana buɗewa ya ganta a haka. Abu kaɗan ne ya rage masa da bai sake dariya ba a yanda ya ganta, amma da ya tuna abunda ta masa sai yayi fuska ya ce, "Yau duk wanda ya tsaya miki sai na ci ubanki." Murguɗa baki tayi tace, "Ba dai ubana ba, sai dai naka." Ai gadan-gadan ya nufo kanta cikin ɓacin rai. Wani tsalle Latifa tayi sai gata a bakin ƙofar ɗakin. Allah ya taimake ta bai rufe ƙofar ba, don haka da gudu tayi tsakar gidan tana ihu wai zai kashe ta. Kuyangi da fadawa da masu gadi su kansu sun ga sabon abu a gidan, a tunaninsu ma mahaukaciya ce. Fulani da Rahina da Ikram suna zaune a wata rumfa ta shan iska a waje suka ji wannan kururuwar da gudun da ta taso. Da gudu suka taso. In ka ga yanda Latifa ke kwasa gudu, tana yi tana waiwaye, tun da ƙarfinta take gudun. Daidai wata ƴar kwana suka haɗu da Fulani, nan tayi mata wani wawan bangaza wadda Fulani sai da ta faɗi tana cewa, "Wayyo ƙafata, wannan yarinyar ta kashe ni." Prince ya zo daidai kwanar yayi arba da momin tasa. Su Raihana da Ikram suka tada ta, da sauri ya je gurin su yana tambayan su abin da ya faru. Fulani tace, "Ina ga da dukkan alamu mai martaba bayan mata mazan da ya auro maka, to ina ji mahaukaciya ce. Da ka ga bangazan da ta min da ni sai ka tausaya min. Kuma ko ta tsaya ta ga abin da tayi min, bata ma tsaya ba, sai kwasar gudunta take kamar wata zararriya." Ido Prince ya waro ya ce, "Kina nufin wancan namijin ce ta miki haka kuma bata tsaya ta baki haƙuri ba?" Kaɗa kai Fulani tayi tana ɗan ɗingishi tace, "Ni wannan yarinyar ta fara bani tsoro, yarinya kamar namiji." Rahina tace, "Barni da ita mom, sai na koya mata hankali wallahi." Ikram ko cikin ranta dariya take. Prince shi kaɗai yake ayyana hukuncin da zai yi wa wannan yarinyar, ransa duk a ɓace. A haka suka je suka kai Fulani ɗakinta. Haka ya juyo ya koma ɗakinsa ya kwanta, don duk abin da yake ji a ransa ya ƙara jagule masa. Ransa yayi mugun ɓaci. Latifa da take ta tiƙar gudu ita kaɗai, sai da ta juya ta ga ba ma binta yake ba, tace, "Ashe ma bai ma biyo ni ba, gudu nake kamar zan tashi sama. Wai ni Latifa wa na buge ne ɗazu? Wallahi ban sani ba." Hango wannan kuyangar tayi, dattijuwan da ta gyara ta, da gudu Latifa ta je gurinta ta dafa ta kamar ƙawarta tace, "'Yar tsohuwa, ya kike?" Dariya macen tayi tace, "'Yar yarinya, daga ina haka?" Kallon jikin Latifa tayi, ƙafar wando ɗaya a nannaɗe har gwiwa, ɗayan ƙafar wandon kuma ya sauko ƙasa, haka ma hannun ɗaya a nannaɗe ɗaya kuma daidai. Tace, "Haba Latifa, yanzu baki san cewa aure gare ki ba? Ki duba ƙirar ki, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ko ina kika je ana ganin ki a ƙara kallo." Haka dai Latifa ta wuni a gurin kuyangar tana mata nasiha har ma ta kwana a ɗakin ta. Sai dare ta koma ɓangaren su sum-sum kamar munafuka, ta buɗe ƙofa.
Sai da ta duba ko ina ta ga baya nan sannan ta shiga ɗakin. Direct gurin fridge ta nufa, tsuminta ta ɗauka don ta sha, don Shatu ta shaida mata ta ringa sha a kowane lokaci. Da yake abun da zaƙi, ga Latifa kuma da son zaƙi, yasa take sha a koda yaushe. Duk abunda take yi, Yarima na laɓe bayan labule yana ganin ta. Tana tsaka da sha ta lura da shi, ta ga ya laɓe. Wata dariya tayi wadda kana jin dariyan kasan tabbas mugunta zata yi. Sai da ta gama sha tukun ta maida sauran. Wani sanda ta gani ƙasan fridge ta ɗauka gadan-gadan tayi wajen labulen tana cewa, kai wannan labule akwai ƙura, bari na ɗan buge tunda ba wani aiki nake ba. Sai da ta fara jibgar Latif da yake laɓe a zuwan kura take fiddawa, sai da ta jibge sa wurin sau uku sannan taji an riƙe sandar. Cikin ɓacin rai Prince ya riƙe sandan. Zai yi magana kenan Latifa ta kwasa a gudu tayi ɗakin tana cewa, maganin mai laɓe kenan. Tana shiga ta saka key tana haƙi ta nemi guri tayi kwanciyar ta. Prince riƙe hannunsa yayi inda ta jibga yana cewa, wannan yarinyar ko dai aljana ce, amma zan yi maganin ki tunda ba ke kaɗai ke da wayo ba. Wayarsa ya danna ya kira, yayi ƴar magana sannan ya kashe. Wani murmushin mugunta yayi. Ba a fi minti 5 ba sai wani bodyguard ɗinsa ya kawo masa wani abu a cikin kwalba a leda. Ya sallame sa, nan ya nufo fridge ya buɗe wurin tsumin nan na Latifa na ga ya nufa. Ya tsiyayi abun ya zuba a cikin tsumin, sannan yayi murmushi ya ce, da ni kike yarinya. Kaɗa kwalbar yayi sannan ya maida mata inda ta ajiye. Sai da ya gama duk wani abunda yake yi sannan ya kwanta. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe Latifa ta fito tayi ɗakin Latif don ta san yanzu ya fita. Dama tayi wanka. Wurin fridge ta nufa, bata tsaya dube-dube ba don ta san Prince baya nan. Nan ta ɗauki tsuminta ta sha da kyau har da ƴar gyatsa ta maida ta ajiye. Sai dai amma ta ji tsumin ya ɗan yi tsami. Amma bata kawo komai a ranta ba. Ta kai kusan minti 5 a tsaye sannan kanta ya fara juyawa, ta fara ganin ɗakin komai uku-uku. Duk abinda take, Latif na saman gado yana kallon ta yana dariyar mugunta. Tangaɗi ta fara yi ta je bisa gado ta zauna dashe-dashe ta nannaɗe ƙafafuwa tace, a kai ni gado a aje ni. Kai kamo min gadon nan na ga yana ta gudu, ta faɗa maganar cikin maye. Nan Prince ya tashi yana dariya yana ta magana shi kaɗai. Sai da ya gama cire kayansa sannan daf ya kai ga cimma burinsa, sai kuma ya ga ashe tana al'ada. Nan wani haushi ya kama shi, tashi yayi ya nufi banɗaki yayi wanka sannan ya dawo ya kwanta a kusa da ita. Bayan ta tashi ta ga jikinta ba komai, nan ta zabgawa Prince wani mari wadda sai da ya tashi ya gigice yana zabga addu'o'i, don a tunaninsa aljanu ne suka mare sa. Sai da ya murtsuke ido sannan ya kai kallonsa ga Latifa ya ce, ke ni sa'anki ne don ubanki? Wai ni kake zagi? Ashe dama kai kwarto ne? Haɗe da cewa kana ce min wani kafi ƙarfin mata maza, yanzu meye wannan? Wallahi duk abunda ka mun sai an ji, sai na tara maka jama'a. Latif ya ce, ke don Allah meye a jikin naki baccin ƙazanta da najasa? Ya ja mata tsaki. Cikin rainin hankali ta kalle sa tace, wallahi ka raina min hankali, sai da ka gama jagwalgwala ni tukunna zaka dawo kana wani borin kunya. Tashi yayi zumut zai dake ta, ta ɗauko wata ƴar sanda tace, wallahi ka sake ka dake ni sai na kwaɗa ma wannan abun. Ganin da yayi zata iya buga masa wannan sandar yasa ya tashi ya bar mata ɗakin. Kallo ta bisa da shi tace, wallahi yau sai kowa ya ji abunda kayi. Tashi tayi wanka ta sa kayanta, direct gurin Fulani ta nufa.
ci sa'a ta same ta ita kaɗai. Latifa ta zauna ta gaishe ta kamar abin arziki, sai da ta barbaje saman kujera ta ce, "Wai dama ɗanki ashe haka yake ban sani ba? Dama ɗanki kwarto ne? Na tashi ne kawai na ga." Bata ƙarasa ba Fulani ta dakatar da ita ta ce, "Ke, ya isa." Cikin ɓacin rai ta ce, "Ashe ke mahaukaciya ce, wawiya jaka? In ba wawiya ba me yasa zaki zo kina faɗan sirrin mijinki kuma ma a gaban surukanki? Ni a tunanina ma haƙuri kika zo bani. To wallahi bari ki ji wannan zancen da zan gaya miki. Idan har kika sake kika ƙara zuwa min da wannan maganar, sai na sassaɓa miki." Dariya Latifa tayi tace, "Kai, ai ni wallahi ɗanki ma ya bani mamaki, gwanda ma ki faɗa masa ya daina taɓa ni. In ba ma kwarto ba me yasa zai tuɓe min kaya? Wai don Allah mama in tambaye ki mana." Sai da ta duƙa kamar abin arziki tace, "Anya ɗanki ba maye ba ne kuwa?" Sai kuma ta kece da wata dariya kamar taɓaɓɓiya tace, "To in ba maye ba me yasa zai dinga min haka?" Fulani ta ɗauki wani abu zata wurga mata, ai da gudu Latifa ta fita. Tana zuwa daidai bakin ƙofa ta ci karo da Latif. Wani burki ta ci ta bubbuɗe ƙafafuwa kamar zata yi dambe. Shi dariya ma take basa wani sa'in, nan ya raɓa ta gefenta ya wuce, don ya san idan ya biye mata zata tara masa jama'a ta tona masa asiri. Dariya Latifa tayi tace, "Wallahi wallahi dan kayi haka ne dan kar na tona maka asiri ko? To sai na faɗa kowa ya ji." Haka dai tayi ta sumbatunta, nan ta nufi gurin su Ikram da Rahina suna fira tace, "Bari suma naje na faɗa musu abunda yayansu yayi." Latif na shiga wurin mahaifiyarsa tayi masa da nuni tace, "Maza kaje ka tarbi wancan taɓaɓɓiyar matanka, tana shirin tona maka asiri. Wallahi yanzu zata sa girman ka ya zuba a idon jama'a gabaki ɗaya." Cikin kunya da tsanar yarinyar ya tashi ya fita da gudu. Ita ko har ta nufa inda su Ikram suke, zata yi magana kenan taji an fusgo ta da ƙarfi. Kai Prince Latif kawai ya ja ta ƙi sai ɓangaren su. Rahina duk da bata ji daɗi ba domin sun yi mugun faɗa ita da Prince, amma wannan abun yafi ƙarfinta. Ikram da Rihana dariya kawai suke yi don al'amarin Latifa yanzu dariya yake ba su. Prince Latif bai tsaya ko ina ba sai ɗakin su, ya jefar da ita saman gado ya ce, "Ke anya ba ɗiyar shaiɗan ba? Me yasa zaki je ki gaya wa Fulani? Me ma kika faɗa mata?" Wangale baki tayi tace, "Na faɗa mata abunda kayi min ne. Ka tuɓe min kaya, sannan sauran abunda ka mun ma ban sani ba. Kuma wallahi sai na faɗa wa kowa a gidan nan ko zaka kashe ni." Aza hannu a ka yayi Prince ya ce, "Shikenan, kin gama da ni. Yanzu ke don ubanki baki ji kunyan faɗa wa mahaifiyata wannan maganar ba, kuma kike shirin faɗa wa wasu? Kai, anya ke mutum ce kuwa?" Kaɗa kai tayi tace, "Ohon maka, ni dai wallahi sai na faɗa." Ajiyar zuciya Prince yayi ya ce cikin ransa ya ce, "Wannan yarinyar fa da gaske take, kuma zata iya faɗa wa kowa tunda ta faɗa wa mahaifiyata. Shikenan yanzu ta sa ina jin kunyar Momi. Dama cewa tayi zata ma ce ina son ta, munafurci ma kawai nake mata. Kai, yanzu yaya zan yi?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Na tsane ki wallahi." Murguɗa baki tayi tace, "Nima na tsane ka." Kallon ta yayi ya ce, "Yanzu me kike so na yi wanda ba za ki tona min asiri ba?"
Na san kina so na, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.